Kar ku damu, duniya ce, rayuwa kaddara ce, kowa da tashi an rubuce. Rayuwa rayuwa ce, rayuwa abar kwatance, rayuwa wanda ba shi da shi bai zamo abin gudu ba. Rayuwa rayuwa ce, rayuwa abar kwatance, rayuwa wanda ba shi da shi ba ya nuna zai yi ƙwace. Yau da gobe na ga Allah, mai haƙuri shi ka zarce. Sannu sannu za na kai inda ban zata zan iya ba. Rayuwar duniya na fahimta duka darasa ce. Rayuwar duniya na fahimta duka ɗan taƙi ce. Rayuwar ɗan adam na fahimci ita ma ɗan taƙi ce. Yau kana faɗi tashi zakan mace baka sani ba. Rayuwar duniya na fahimci kwai faɗi tashi, wanda duk ya fahimce ki rayuwa za ki kula shi, wanda duk ya butulce wa rayuwa tana gwada shi, wanda ke haƙuri kuma da rayuwa ba ta bare shi. Kar ku damu, duniya ba ta san magiya, wanda ke tutiya ba ta san fariya. Mutum na 'yan mazan jiya sun yi duk gwagwarmaya, faɗi tashi a duniya don su samu duniya ce. Rayuwa ba ta son wanda ke fushi da ita. Mai haƙuri, duk abin da ya faru akwai mafita. In yau muna ciki na kunci, to gobe ma za mu manta. Mai takama da kuɗi, kar ka manta wata ran za ka kwanta. Mu kuma duk matsi da kunci hanya ta rabu, kar mu manta. Mu yarda Allah shi ka yi mana, ba aljani ko dan adam ba. Rayuwa ba ta yi sai da haƙuri, kar ku manta. Duk abin da za ya faru gare mu duka an rubuta. Mai kuɗi ko talaka, kowa da nashi an rubuta. Lokaci za mu saurara mu maza har da mata. In ya zo za ya bambanta kaddarar ka da kaddara ta. Sha'anin duniya ne yake saka waɗansu gaba. Rayuwar talakawa da mai kuɗi a duniyarmu, za ka samu ɗaya bai son ya ga ɗaya, kar ku damu. Mai kuɗi, kar ka manta Allah ya ƙage mu dukanmu. Kai talaka, kar ka manta Allah ya ƙage rayuwarmu. Mu dukan mu kar mu manta mu dinga rafa kawunanmu. Ya kamata mu haɗe kanmu, kar mu zama masu gaba.